Amma a ganin ka, MSK, matasanmu, wato matasan mawaka, upcoming artists, suna iya biyan kuɗi sosai a musu video official ko yanzu?
Eh, suna yi ai. Suna yi, za ga ai na yi wa matasa upcoming bidiyo sosai ma. Yanzu akwai wata yarinya da ta yi bidiyo na ƙauye ne. Kaga ai upcoming ce kuma ta biya kuɗi na yi mata. Suna biya sosai kuma ina jin daɗin yi wa upcoming bidiyo.
Saboda kai ma kana bada naka gudunmawar kenan za mu ce.
Wayyo, ai suna da daɗin sha'ani.
Me yasa ba a so a sa kuɗaɗe a cikin wannan harkar?
Wallahi su ba su fahimci ma business ɗin ba ne. Ni ina gaya ma, kaga yanzu ana ganin za a harkar siyasa tana kawo kuɗi. To ai wannan tafi siyasa kawo kuɗi. Tafi siyasa kawo kuɗi. Sosai. Kawai inda kake gani wannan abin da zai iya gogawa da shi kawai sai 'yan fim. A sai dai irin 'yan ball.
Yan ball.
Kawai haka muke kankanka, ba su fi mu ma ba.
To kai Oga Abdul, me zaka ƙara ganin waɗansu sun da waƙan suka samu kuɗi kuma ba sa so su yi investing a harkan waƙan, ba sa so su jawo waɗansu su ba su gudunmawa da ya kamata a ce sun bayar?
Waɗannan dan iya in ce suna da tunani irin nasu ne kawai. As in, tunaninsu suka ƙa'ide a wani mataki. Da sun kai irin matakin nan, let's ina jin ni na sami, ka san akwai wanda suna rayuwa ne bisa wani mataki, sai in ji kawai ni na sami miliyan 20 ta ishe ni in gama rayuwa. A gane irin lissafin? While harkan tana da arzikin da ko in an zo ma investors ɗin da muke cewa su zo su yi investing ɗin, in sun zo sun yi investing ɗin har a tada duniya ba za mu iya mu cinye arzikin da yake cikin harkan ba.
Wannan haka ne.
So ina mai ba ma shawara ga mawaƙa waɗanda suka girme ni suka samu arziki a harkan nan, don Allah don Annabi su sa kuɗinsu ko da ba a mu ba ko a wasu mu ba, a karan kansu. Muna mai musu magiya don Allah da manzonsa su sa kuɗaɗen nan a cikin harkan don a kai harkan inda ya kamata ta je. Waɗanda suke kuma suna da ruwa da tsaki na yin investing harkan, in ma ba sani ba, ni ina ƙara faɗa musu da babban murya, harkan entertainment musamman waƙa akwai kuɗi.
Akwai
Kuɗi, kuɗi, akwai kuɗi a harkan entertainment.
Na mu dawo kan Sadiq.
Kuɗi.
A waƙarka na Abin Ya Motsa, mutane suna kallon kamar ka san akwai wani abu na wanda muke kallo nan gurin, za a ga a lokaci ɗaya idan waƙarka ta fashe za a ɗauka a wannan waƙar ce ka fara waƙa.
Sosai sosai.
Ya kake ma kallon wani abu? Ya kake ma ya wani irin kallo kake mai?
To, ka san daman waƙa, especially mu ta wurinmu, yanzu za ka yi ta waƙa yanda ma zamani yanzu ya zo da in ka yi waƙa za ka ɗauka ka sayarwa wani jarumi ya hau bidiyon waƙa. To time ɗin da kuma ta bidiyon nan ta tafi, to sai ka ga kai fa waƙar yanzu bata zama taka mallaki ba. Ya zama nasa kenan shi da ka sayar mai ya hau bidiyo.
Na.
In za ka yi shekara kana cewar fa kai kai waƙan nan, babu wanda zai yarda in ba fuskar ka aka gani ba.
Ya kake ji lokacin da ka fara ganin ka samu 1 million viewers? Ya ka ji a lokacin?
Na ji farin ciki sosai mara misaltuwa.
Ka taɓa zaton irin wannan za ka kai wannan matakin da za ka iya samun millions of viewers?
Gaskiya ban taɓa tunani ba, amma kuma na ji ƙwarin gwiwa, sannan na samu ƙwarin gwiwa ne daga waɗanda suka bani gudumawa wajen ganin an kai gaci ga wannan abun. Saboda menene? Kaga kamar director MSK, lokacin da muka zo muka yi aikin nan ya bani supporting 100%. Sannan wasu abubuwan ma ya ƙara sa ƙarfinsa a kai akan fa wannan abun a tsaya a yi shi mai kyau saboda ya tafi inda ake buƙata. Kuma alhamdulillahi da aka yi wannan abun, kaga ya kai inda ake buƙata, kuma har yanzu tana kan tafiya wannan waƙa.
Now, da ƙarshe MSK, wani shawara za ka ba wa mawaƙa masu tasowa?
Eh, su dage, su dage, su ƙara dagewa. Kuma kamar yadda nake faɗa, su ringa girman kai, girman kai, amma ba girman kai na wulaƙanci ba. Mutum ya ringa ji ya kai zai iya waƙa yanda Lil Wayne yake waƙa, ai ɗan adam ne, shi ma zai iya kai Lil Wayne ɗin. Duk abu ɗaya ne. Lil Wayne ba abin da ya fi ka. Ka ringa jin ni ma na zan iya ma wuce Lil Wayne. To ana buƙatar haka. Ya ringa jin girman nan kansa yana fashewa ya kai.
Mun gode, mun gode sosai.
Yauwa.